Waɗannan su ne wasu daga cikin taraktoci 2,000 da gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da su a watan Agustan bara, tare da bayyana cewa za su taimaka wajen sauƙaƙa ayyukan noma da ƙara samar da abinci a ƙasar. Sai dai duk da tsammanin da manoma suka yi na ganin an fara rabonsu ko amfani da su a gonaki, har yanzu da yawa daga cikinsu na ci gaba da zama a wannan wuri da ke farfajiyar ginin Hukumar Bunƙasa Iri ta Najeriya, wanda ke yankin Sheda kan babban titin Gwagwalada zuwa Abaji a babban birnin tarayya Abuja. Motocin waɗanda ke ƙarƙashin kulawar Bankin Raya Manoma, shin koyaushe ne za su bar wannan wuri da suke a jibge su koma inda aka fi buƙatar su?
There are less than 700 tractors remaining there out of 2,000.
Taraktocin da ake gani a wurin nan ƙasa da 700 ne da suka rage daga cikin 2,000 da aka ƙaddamar. Sauran mun sayar ga manoma da suka cancanta. Domin abin da ya fi muhimmanci a wurinmu shine mu tabbatar da cewa sun kai hannun waɗanda za su iya kula da su, domin gudun shiga hannun waɗanda za su iya zama kayan jari bola nan da 'yan shekaru. Motocin za su ƙare nan da wani lokaci, amma a matsayinmu na banki, ba za mu bayar da su kyauta ba, za mu sayar ne ga waɗanda suka cancanta domin amfanin manomanmu. Saboda haka duk wanda ke tunanin za mu raba wa mutane taraktoci kyauta kawai don a ce an gama rabawa, wannan ba shine manufarmu ba.
So that to finish there is not our desire.
Yayin da bankin ke jaddada ci gaba da aiwatar da tsare-tsaren da za su tabbatar da amfani da traktocin yadda ya kamata, gwamnatocin wasu jihohi musamman na arewacin ƙasar na tura wakilansu duba motocin domin samarwa manomansu.
Mun zo mu ga irin kayayyakin da suke a wannan wuri, kuma alhamdulillah, cikin hukuncin Allah mun gani, idon ya gani, kuma mun gamsu da irin abubuwan da muka gani. Kaya ne masu inganci sosai, kuma muna da yaƙini in Allah ya sa wayannan kaya suka shiga hannun manoma, za su sauya fasalin yadda ake noma a Najeriya. Mun zo ne ƙarƙashin shirin wato yin bunƙasa noma na zamani na gwamnatin tarayya, wadda gwamnatin Jigawa za ta sai wayannan kayayyaki domin yin wato isar da su ga manyan manoma na jihar Jigawa. Saboda ingancinsu kuma a ƙarƙashin shirin gwamnatin tarayya za ta yi ma su manoman ragi mai kauri sosai da sosai domin ta tallafa musu su samu su yi noma. Wato ya zama noma ba kawai da an duka da hannu da fatanya ba, amma a zamanance kamar yadda ake yin sa a ko'ina a faɗin duniya.
Najeriya dai na ci gaba da fuskantar ƙalubalen ƙarancin kayan aikin noma na zamani, lamarin da masana ke cewa shi ke rage yawan amfanin gona da ya kamata a ƙasa mai girman yawan al'umma irin Najeriya ke samu, inda aka buƙaci da a rinƙa sassauta matakan samar da irin waɗannan kayan aiki ga manoma, tare da tsaurara sanya ido kan waɗanda suka samu domin yin amfani da su yadda ya kamata.